Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan safiya, da fatan an waye gari lafiya. Ga kuma cikakkun labaran duniyar. Ƙasashen Amurka da Koriya ta Kudu da Japan sun faɗaɗa haɗin gwiwar su na tsaro fiye da Koriya ta Arewa domin sa ido kan ayyukan China ta hanyar tattaunawar haɗin gwiwar yankin Indo-Pacific, lamarin da masana suka bayyana a zaman muhimmin ci gaba na kange Beijing daga faɗaɗa barazana a yankin. Ƙasashen uku sun gudanar da taron tattaunawar haɗin gwiwa na farko na yankin Indo-Pacific a makon da ya gabata a birnin Washington, inda suka fito ƙarara suka ambaci sunan China tare da tattauna halayenta masu haɗari da ke ta'azzara a tekun kudancin China. Har ila yau sun yi matsayar yin adawa da duk wani yunkuri na bai ɗaya da canza matakin da ake ɗauka ta hanyar ƙarfi ko tilastawa a yankin na Indo-Pacific. A wani labarin kuma, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya gana da gogaggen jami'in diplomasiyar ƙasar China Liu Jianchao a safiyar jiya Juma'a, kwana guda gabanin zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokokin ƙasar Taiwan, wanda ke zaman wani gwajin ƙoƙarin warware tankiya tsakanin Amurka da China. Washington ta gargaɗi Beijing kan amfani da zaɓen a zaman wata hujjar rashin zaman lafiya a mashigin Taiwan domin wanzar da tsarin da aka daɗe a kai. Amurka za ta aiki da tawaga daga dukkan jam'iyyu zuwa Taiwan bayan zaɓen. Wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta fitar ta ce Blinken ya nanata muhimmancin wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a mashigin Taiwan da kuma tekun kudancin China. A jiya Juma'a, kamfanin sadarwa na Paltel a zirin Gaza ya bayyana cewa faɗan da ake gwabzawa a yankin ya haddasa katsewar dukkan layukan sadarwa a yankin. Kamfanin na Paltel ya bayyana a shafinsa na dandalin sada zumunta na X, wanda aka fi sani da Twitter a da, cewa an katse dukkan layukan wayoyin salula da layukan tarho da kuma ayyukan intanet a faɗin Gaza saboda hare-haren da ake ci gaba da kaiwa. Yankin da Hamas ke da iko da shi dai ya yi ta fuskantar katsewar sadarwa a cikin kwanaki 100 da suka gabata sakamakon yaƙin da kuma rashin isasshen man samar da wutar lantarki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwa game da sabbin umarnin ficewa da sojojin Isra'ila suka bayar a ranar Alhamis a kudancin Gaza. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Jami'an Amurka da na Birtaniya sun bayyana kwarin gwiwa kwana guda bayan da ƙasashen biyu suka kaddamar da wani farmakin da ake dangantawa da jerin hare-hare biyu kan wuraren mayaƙan Huti a ƙasar Yemen, a zaman martani kan hare-haren Huti na tsawon makonni da suka gurgunta ayyukan sufurin jiragen ruwa da kuma lalata jiragen ruwa da ke ratsa tekun Bahar Maliya da tekun Fasha. Wani jami'in tsaron Amurka ya shaida wa Muryar Amurka jiya Juma'a cewa kiyasin farko ya nuna cewa a jerin farko na hare-haren da aka auna wurare 60 a yankuna 16 sun sami nasarar karya lagon 'yan Huti daga kai wasu ƙarin hare-hare. Jami'in, wanda ya yi magana bisa sharaɗin sake sunansa a tattaunawa kan cikakken bayanin hare-haren, ya ce har yanzu ana ci gaba da tantance tasirin harin. A yau Asabar ne ake soma fafata gasar ƙwallon ƙafa ta cin kofin nahiyar Afirka karo na 34 a ƙasar Ivory Coast. Za a fafata wasar farko ta gasar ne tsakanin mai masaukin baki wato Ivory Coast ɗin da kuma Guinea Bissau a babban filin wasa na Alassane Ouattara da ke Abidjan, babban birnin ƙasar. Ƙasashe 24 ne za su fafata a gasar, ciki har da masu riƙe da kambin wato ƙasar Senegal, wacce ke fatan sake ɗaga kofin gasar karo na biyu a tarihi. Ƙasar Masar ce ta fi kowace ƙasa yawan lashe gasar, inda ta ɗaga kofin har sau bakwai. Kamaru ke binta da gasanni huɗu, yayin da Najeriya kuma ta lashe gasar sau biyu.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin A Bari Ya Huce.
Wanda masu iya magana kan ce shi ke kawo da rabon wani.
Assalamu alaikum, barkamu da asuba, da fatar an wayi gari lafiya. Na sanyin na an tashi lafiya?
Lafiya kalau, Malama Grace, da fatan an shiga ƙarshen mako lafiya.
Allah ya nuna mana mun sha sanyi. Duk wanda ya zo ƙasar nan, abu na farko da 'yan gida dai suke gaya mashi shine sai su ce ya huta da ɗauke wuta. To kuma abin da ba su sani ba shine akwai waɗansu wurare da igiyoyin wutarsa suke ƙarƙashin ƙasa. Akwai kuma waɗanda suke sama kamar irin yadda suke nama a gida. To mu a nan kuma da yake ana irin komi in aka tashi da gaske ake yi, in iska za a yi, za a yi ta ne yadda ya kamata, in ruwa za a zabga, za a zabga shi ne, in dusa kankara. To kowane daga cikin waɗannan ukun da na ambata suna iya sanadin katsewar wuta.
A sosai da sosai, ƙwarai da gaske. Ai ni ma na taɓa ganin haka nan, gaya miki, aka yi hadari, aka yi ruwa, aka yi wata irin tsawa, sai kawai ai sai ba ga mu cikin duhu ba. Na ce to an ce America ba a shiga cikin duhu, amma dai na duba ce sai na ga rukunin gidajenmu ne kawai. Amma kuma kin san abin da ya faru?
Eh.
Kamin ka ce kwabo, kamin a ɗauke ruwan nan, wai har an kawo, ni dai na ga mota kamar irin abin nan da muke ce ma kwantena, kin san irin kwantenan da ake Kayayyaki.
sa haka.
Kawai na ga an kawo kwantena an ɗora, wai kan ka ce kwabo na ji abu na zu, sai na ga wuta ta dawo. A sai na ce to kin san ba mu labari ake ba, ni sai na je na bincika na gani. Ko na je na gani wai janareta ne, wai yan kamfanin wutan suka zo suka kawo suka ɗora daidai rukunin gidajen da wannan abin ya shafa. Sai aka saka mana janareta har don da dare ne haka, har sai da gari ya waye muna kan janaretan nan, gari ya waye nan take suka zo, kuma ba su wai kashe janaretan ba, a sai da suka gama gyaran da suke, suka gama komai, an kashe a dora shi kenan.
Wanda ta kama ma sai ta kwana kenan, wanda zaka zo ka ga komi daren inda ta faru a waɗansu wuraren, zaka ga da daren nan za su kawo motocin su yi aiki da daren na a shawo kanta.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To sai dai duk da haka akwai aka ji mu a wurin mu idan ana so a ba da hujjan rashin ci gaba sai a ce ai in dambu ya yawa bai jin bai to inda ai wurin mu ne za a ce dambu ya wannan.
Wallahi a to ni ai sai da na zo nan in dai yawa ne nan dai mun ai sun ci Najeriya yawa, to amma sai na ga ashe wai ba wai dambun ne in ya yawa baya ji ba, a'a man ne ba a sawa.
Man ne bai san dambun ba. Man ne ake koren shi.
Matsalolin Najeriya ka san su kashi-kashi banban. Ga mu ba wutan nefa, kana ba ruwan famfo, babu titunan mota masu kyau na jin daɗi. Kuma gashi barayi sun wa ƙasa ga katutu. Kana ganin ana can hanci ana ta cin zalun.
To na sanyin na yau za mu fara da kamar yadda muka saba, akwai barka haihuwa, akwai auraraki, akwai kuma rashe-rashe zance don ba rashi ɗaya ba ne.
Na'am Malama Grace, bari mu isar da saƙon taya murna zuwa ga Muhammad Zulkarnaini Umar wanda aka fi sani da MZ Umar na unguwar Gidadawa Sokoto, amma da ke zaune a unguwar Mabera a birnin na Sokoto, bisa ga karuwar da ya samu na haihuwar ɗa namiji a ranar Lahadin da ta gabata. Muna fatan Allah ya raya wannan yaro tare da sauran yara duka, kuma Allah ya albarkaci rayuwarsu.
To amin sun ma'ama, Allah ya ɗayyaba, Allah ya sa ya zama mummuni mai tausayin iyaye ko?
Eh, amin sun amin.
To bari kuma mu miƙa gaisuwar ta'aziyya kamar yadda na faɗa ga Janet, tana Umfon kenan a sunan mai gidanta, ko kuma Lambda sunan iyaye, da mamanta Caroline, domin rasuwar kanwar Janet ɗin, wato 'yar maman mama Caroline ɗin, Nalle Esa Lambda Dashe, wadda ta rasu ranar 2 ga wannan wata, aka kuma yi jana'izar ta jiya a garinsa Zamko da ke ƙaramar hukumar Lantan ta Arewa.
Aka ce ake cewa in dai Allah bai nufe ka da abu ba, ita ƙanwata, ita yayata da take tana ta ƙoƙari ta kawo ta nan, ta ko samu sa'a ta nema mata takardu, an amince, an abun nan, Lagos kawai za su je su karɓo a takardar tafi green card ɗin na zuwa Amurka, sai kuma Allah sai ta ce gagarin kuna.
Allah sarki, Allah bai kaddara ba.
Allah bai kaddara ba. To bari kuma mu mika gaisuwar ta'aziya ga iyalan kabilar Irigwe baki ɗaya da musamman iyalan Daniel Jigo, wanda shi ma Allah ya ma rasuwa shekaran jiya bayan a gajeren jinya a Jos, jihar Plateau, wanda Allah ya ma rasuwa ranar Juma'a. Sai kuma gaisuwar ta'aziyya zuwa ga iyalan marigayiya Unguta Bita Davolongs, wanda ta rasu ita kuma ranar 2 ga wannan wata na Janairu, aka kuma yi jana'izarta jiya a jihar Plateau. Gaisuwar ta'aziyya zuwa ga Israel ɗan auta da iyalinsu domin rasuwar babansu Mr. Aaron Gushaf, wanda shi kuma ya rasu ranar 8 ga wannan wata. Ana ta rasuwa a cikin an shiga shekarar dai, Allah ya sa an shiga shekara, amma kuma ba gani santa ba. To Allah ya ba dangi duka jimirin wannan rashi, mu kuma ya kyautata namu ƙarshen.
To amin sun amin, Malama Grace. To daga nan kuma, Malama Grace, bari mu miƙa gaisuwar fatan alkhairi na filin a bari ya huce da kuma fatan ana lafiya zuwa ga Shehu na Abba Sanyin da Bafashi Yele Sanyin da ɗan buga Ustazu da Umaru Boza Sanyin da ɗan Iro Audu Sanyin da Sanusi Gaji Sanyin da Arzika Mai Saje Sanyin da kuma Kasimu Abubakar, wanda aka fi sani da Kasimu Reta, hakimin Tsibiri a garin Sanyin na. Da Aliyu ɗan Galadima Ciriyaje da Aliyu ɗan Iko Ciriyaje da Aliyu Umaru Ciriyaje da Abu Ale Kunkurus Tela Sanyin na, tare da fatan dukkansu za su yi ƙarshen mako lafiya, kuma da fatan Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana da kuma arziki mai amfani.
Amin. To sai kuma wannan gaisuwa ta sada zumunci da ta fito daga hannun Ahmadu Manaja Bauchi da ke Bauchi, unguwar Karofin Madaki, wanda yake so a miƙa mashi gaisuwa fata alheri da sada zumunci ga Honorable Buhari Sallau, tsohon mataimaki na musamman ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da ke unguwar Malam Goje a garin Bauchi. Sai Fatima Iluwa malamin kasuwa, wato Fati mai gilas, da ke unguwar Kobi, gidan Alhaji Inuwa malamin kasuwa a Bauchi, da mai girma dan Juman Bauchi Alhaji Bashir Yakubu Lame, sai Yariman Bishi Haruna Abdullahi da Jamilu Barista na asibitin Baram, sai Salmanu Adamu Mu'azu da ke garin Boto da kuma Babawo Musa Yashi da ke garin Yashi, da fatar an tashi lafiya. Gaisuwar fata alheri da sada zumunci daga hannun Babandi Mamman Bandi da ke so a sada mashi zumunci da Tasi'u unguwar Tudu da Magaram da Ali Sarkin Yaƙi Nima, sai Amadu Mamman Bande da Abdulsalam Mai Walda Dambam, sai Safiyanu Gumel Zangon Daura da Hamidu Kalalabuwa Difa da Mejo Aminu Mayana da Isuhu Madatai da Magaram, sai Mamman Sani Dauda Cinwanza da ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa. Muna mika muna godiya da wannan. To na san yana aka ce komai kirkin ka baka gama kasuwa da gaisuwa, sabili da haka za mu ja birki na a wannan zangon dan yau abu guda biyu ke gabanmu. Banda karashin wannan hira, ga kuma labari faɗi da bakinka. Mun yi
bakinka, eh.
Na san yin in ba na tunanin labarin sai dariya ta kama na, amma kafin mu je can bari mu cika alkawari.
Kafin mu saurara, bari mu cika alkawarin da muka yi wa masu sauraron mu, inda za mu kawo muku ɗoriya, wato ci gaba da hirar da muka soma da Tasi'u Bakwai, ɗan jarida, mawaƙi, mai abin ga al'adu, ɗan wasan gashi na kai.
Komi da ruwanka.
10 da 10, komi da ruwanka. To kamar yadda muka faru a makon jiya, bari ga karashin tattaunawar da suka yi da abokin aikinmu.
Haka yake.
Tashen ku ne, tashen cika shekara, masu gidan nana, da mai ɗakin nana, da mai shagon nana, da mai fadan nana, da masu zama nana, ku tashi ku san muna nana. Ga mu muna dare, dare da farin wata, ba sata mane, ba ƙwace mane, ba kuma rigima mane, sannan ba maita mane, al'adun mu ne, mun gade su ne, ku tashi ku san muna nana.
Kaji kaɗan daga cikin waƙar tashe. Sannan in ka dawo waƙan al'adun gargajiya, ina iya cewa wasa da rawan gargajiya al'adan mata Nijar mun yi ta. Kaga ita ma mun yi kaɗan daga cikin abin da ya shahi waƙan gargajiya kenan. To in ka ɗauko kuma waƙoƙi irin wanda muke ɗan garwaya da zamani, kamar in ka ɗauki waƙan da na yi na barka da sallah, wanda nake cewa ga sallah mun sha ruwa lahiya, kuma Ubangiji Allah ya sa ibadan da muka yi karɓaɓɓi ne. Duka suna daga cikin ire-iren waƙoƙi.
Ina maganar waƙoƙin faɗakarwa, wani zaman lahiya da wani kwanciyar hankali, an taɓa su?
Lalle mun taɓa su fiye da yadda baka tsammani, tunda ba a jima ba ma na yi wata wadda yanzu haka tana nan tana yawo, wadda nake ta zaman lahiya da kwanciyar hankali, dole sai mun haɗa kanmu yan uwa kabu guda.
Zaman lafiya da kwanciyar hankali, kwanciyar hankali, dole sai mun haɗa kai mu sai jini ta siyo dan bakwai na ce da ku dole sai mun haɗa kai mu zama tsintsiya guda. Da fara na saka sarkin da shi ya mun lamuni, wanda ya yi mafaɗaci sannan ya yi mummuni. Yayi ƙasa ta ne ya sanyo da ni. Wa da ba mana ba mu kwanciyar hankali, zaman lahiya da kwanciyar hankali. Sai mun haɗa kai mu zama tsintsiya guda. Manyan bayi annabin mu na sa da shi. A rayuwa muna ta koyi da shi. Mu zan haƙuri kar mu dinga kunnen kashi. Koyi da halin shi ko ya gona ne mu zan kai zaman lahiya da kwanciyar.
To ina maganar waƙoƙi na sarakunan gargajiya, tunda ka ce kai gargajiya ka ba ƙarfi, akwai gudunmuwar da ka bayar?
Waƙoƙi na gargajiya akwai sosai, tunda kwanan nan ma na saki guda biyu wanda na yi ma mai martaba Sultan ɗin Katsinan Maradi sabo wannan Alhaji Ahmed Alzaki, wanda na ke ta farko wadda na ce bana an yi naɗi da sarauta an gama, fatan muka zauna lahiya, Sultan Ahmed sabon sarki, kai mulkin ka a zamna lafiya.
Zaman ka lafiya sabon sarki, tashin ka lafiya sabon sarki. Ayi na ina sarauta, Ahmad Ali Zaki, kai mulkin ka wala da zauna lafiya. Mai ɗaki mai daraja, da martaba ta yakwa, da martaba ta ya tashi, a ya kujerar tsohonka, riƙe gidan ku gidan gado, saboda kai Allah ya ci. Mai martaba sabon sarki, da an yi na ina sarauta, Ahmad Ali Zaki, kai mulkin ka wala da.
Ya wannan waƙa ta karɓo ga fadar sarki?
Lalle fada sarki ta karɓu sosai, tunda jiya ma da daddar magatakardan sarki ya taɓo ni inda ya ce sarki ya ce a ƙara jinjina mana, yanzu haka ga ta san kunna a kwamfuta suna kallo da shi da matan sarki har da iyalin sarki. Ya ce musamman ma kamar ta zama a wata tunda babu wanda ya taɓa masarki waƙa ma ta samu karɓuwa kamar ta, tunda yanzu haka an yi hatta telanta, an yi ta bidiyon ta ta shiga salule, kuma ga ta har gaban su, ga ta an kunna ga kwamfuta ana kallo.
Zaman ka lafiya sabon sarki, tashin ka lafiya sabon sarki. Ayi na ina sarauta, Ahmad Ali Zaki, kai mulkin ka wala da zauna lafiya. Mai ɗaki mai daraja, da martaba ta yakwa, da martaba.
To madalla, ɗan jarida mawaƙi haka.
To a nan za mu ɗan dakata da wannan hira, amma masu sauraron mu su biyo mu mako mai zuwa, wataƙila za mu kawo musu ƙarashin ta in Allah ya Har yanzu da saura, Malama Grace.
Har yanzu da saura?
Ai wato hirar tana da yawa,
To ai an cika ne, tunda dai komai da ruwanka, in ka samu ɗan jarida ka zauna da shi, ai kai ma ka san abin da Nema.
A gaskiya kam, duk ko abin da ɗan jarida ya sa dole ka san abin sai ya ba da yawa an tashi.
To Allah ya nuna mana.
To amin sun amin. To yau Malama Grace, yau ba ke ko ni za mu ba da labari ba. Yau daga bakin mai ita ne za a
Haka yake.
Wato Malama Grace, akwai wani bawan Allah a jihar Zamfara. Jihar Zamfara a Gusau, za ka gan shi ana kiran shi Honorable Bashir Maru. Ana yi masa laƙabi da Asa Hikima. To Malama Grace, wannan irin kisan irin halitta Allah mai halitta, Allah yadda ya ga dama haka yake halitta. To Allah ya halicci Honorable Bashir irin gajeren irin mutanen da a taƙaice dai ake kira wada.
Haka.
Ba don na ƙasa ko wani abu ba. Illa dai don mu bayyana wa masu sauraron mu yadda abin yake. Wato irin wada ne na inna na ƙwarai da gaske Allah ya jarabe shi da gajarta sosai. To shine yake kuma, amma honorable ne kuma mutum ne mai rufin asiri, yana da sana'arsa, yana da mutum ne dai mai kuɗi ba, in kika gan shi ba yana da kuɗi ba abin sa. To yau shine zai bamu labarin yadda abokin shi ya raka shi wurin neman budurwar shi a cikin garin Gusau. Bari mu ba shi wuri da shi da Ibrahim Dosara don ya ba masu sauraron mu labarin yadda al'amarin ya faru da kai.
Ni da abokina da ya rake ni wurin budurwata.
To kai yanzu an raba da budurwa.
Ah, to wa bai da budurwa.
To ko da yake kai mai kuɗi ne, don haka to ƙara amarya za ka yi, don na san kana da mata.
Eh, ƙarawa zan yi mana.
To bari mu sha labarin.
To. Ranar ina zaune gida, ni da abokina ya kawo man ziyara daga Maiduguri. Wannan wanda ka tahowa baka da sani ne. Wani wanda aka kira Maji Daɗi, Honorable.
To Tsawon kuɗi.
dan Maiduguri. Yawa shi ma.
Tsawon kuɗin nan.
Shi ya. Mun ƙara ci abinci gidana. Sai ni ce mai Maji Daɗi, kaga yau Juma'a, ya kamata ka raka ni mu je wurin budurwa ta ka ganta, sai in gabatar mata da kai ko gaisa. Shi ke sai ce okay. To da zai ɗauke mu da mota ya kai mu, da ya kai mu sai ni ce aje mu na ya dawo ta in mun kare za mu kira shi, zan kira shi sai ya zo ɗauke mu. To bayan ya tsaya tai mun zo mun yi tsaye kusan minti 10 babu wani yaro da gitta wanda za a aika don ya je ya shiga cikin sallamo gana. To ganin mun daɗe haka nan ba a samu yaro ba, sai shi abokin nawa.
Kamar tana da kofi 5. Ivory Coast ce mai masaukin baki. To ko dai wata sabuwar ƙasa ce za ta ɗauka a bana? Waɗanne 'yan wasa ne za su taka rawar gani a babbar gasar ta bana ta Afirka ta bana?
Ku kasance da BBC Hausa tare da ni Umar Mika'il da zan kawo muku amsoshin waɗannan batutuwan da ma wasu su kai tsaye daga Ivory Coast.
Za ku iya bibiyar ma BBC Hausa Facebook da sauran kafafen sada zumunta da kuma ta yanar gizo-gizo a bbchausa.com.
Kana ji na?
To don samun ƙarin bayani kan gasar cin kofin nahiyar Afirka ga Umar Mika'il da labarin wasanni a taƙaice.
Ana Fatima sallama. Ya ce in ji wa kaji yanzu Alhaji Bashir. Sai ce ta shikenan.
Tawagar ƙwallon kafar Super Eagles ta Najeriya ta ci karo da tasgaro a shirin tunkarar gasar kofin ƙasashen Afirka ta 2023 bayan ƙasar Gini ta lallasa ta da ci 2-0 a wasan sada zumunta da suka buga.
Wani dalbejiya haka na ɗan yi zaune na.
Tun a minti na 14 Agibu Kamara ya zira ƙwallo a ragar ta Super Eagles kafin daga baya Fasinat Kwante ya ƙara ta biyu bayan dawowa daga hutun rabin lokaci. Wasan wanda aka buga a filin wasa na Baniyas da ke haɗaɗɗiyar daular Larabawa ka iya zama zakaran gwajin dafi na rawar da tawagar za ta taka a gasar, yayin da magoya baya da 'yan wasan ke yi wa kansu.
Sai suka haɗu.
Haka.
Sai yaro guru ga da guru. Maji daɗin biki. Gashi akwai wata ko da maji daɗin shi ga cikin gida mata na zazzanne. Sai suka wace wata hannun ne. Adda uwa, adda uwa, adda uwa yare.
Jato maji daɗi ya kira aiki.
Wasu kuma yana ta faɗa. Wani hami za a gani ne Ana gudu.
ana gudu. To ba dole ai gudu.
To ni ba sai ga shi ya hito. Sai ce ga lafiya. Ya ce a wallahi wanga gida. Sun gani ne sun wace.
To daga nan sai na ce to kaga wani za a yi a gane ni taho da kai a cikin wani abu ne taho da shi ya gidan ga. To taho mu fita nan ne ga sai mu tsaya jiran mota ba. Mu fita nan ne ga ta baya mu rarraba mu gida. Daga nan mun ka zo mun ka wuce.
Na san yi na gaji karambani kai ka shiga gidan mutane ku. Wai kai ka shiga gidan mutane kuma kake fashewa.
Ai wani abun da ya fi ban mamaki ya fito kuma faɗa yake yi. Ka je gaba mutane tsoro kuma ka fito kana faɗa wai an ganka an gudu.
Kai ka taɓa ji da wani da wani a ce wani bari shiga. Na ɗaya dai kai bako ne. Na biyu kuma ka wuce. Mutane shiga gidan mutane.
Ai shi ne wani shekara 56 fa ma.
Ai shi ne. Wai shi da wani zai iso.
Kamar shi ƙaramin yaro yake.
Saboda an gashi an ga yaro kila za a ce wani ɗan yaro da ya zo neman aure kiran budurwa.
Gaskiya to Malama Grace, muna godiya ga Honorable Bashir Maru da kuma Ibrahim Dosara da ya tattauna mana da shi, sai kuma wani lokaci wani jikon yana nan da labarai kala kala za mu
koma dawo. Ai sake kiran shi. Na gan shi da buhunan labarai.
Gaskiya ne, Malama Grace.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Na ga Malama Juli na kamar yadda muke faɗa na sanyin na kowa ma na iya shigowa wannan shirin idan yana da labarin badawa.
Ai ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa.
Yawa, to muna ga Malama Juli na ɗaga mana hannu, sabili da haka tilas mu ja burki nan yanzu a madadin
Murtala Faruk Sanyin.
Alheri ke muku fata alheri da kuma fata Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci da alheri.
Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga masu sauraron ma jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com ko kuma shafukanmu na sada zumunta Facebook da Twitter domin sauraron shirye-shiryenmu, inda za ku kuma iya yin tsokaci da bayyana ra'ayoyi. Kuna kuma iya aiko mana da saƙonni ta hanyar imel a sashin hausa@voanews.com. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokanan aikinmu da wani sabon shirin da ya haɗa da Adawo Lafiya, shirin da ke faɗakar da al'umma kan abin da ya shafi harkokin sufuri. Za ku iya samun ƙarin haske kan dukkan rahotannin da muka gabatar, har ma da ƙari a shafinmu na intanet voahausa.com da kuma shafinmu na sada zumunta Facebook da kuma Twitter. Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka haɗa da Julie Gresham da ta haɗa shirin da ba da umarni, Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku a wuni lafiya.